Yau Gabas ta Tsakiya na cikin wani sabon yanayi mai matuƙar hatsari. Iran da Amurka sun kasa cimma matsaya kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, mashigar Hormuz na ci gaba da fuskantar cikas, hare-haren jiragen ruwa sun ƙara jefa kasuwancin duniya cikin fargaba, yayin da rikicin Gaza da Lebanon ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. Kuma yau wani sabon sauyi daga Colombia kan Golan Heights ya ƙara dagula siyasar yankin. Babban labarin da ke kan gaba yau shi ne cewa ƙoƙarin farfaɗo da yarjejeniyar wucin gadi tsakanin Iran da Amurka ya tsaya cak. A cewar wani babban jami'in Iran da Reuters ta naƙalto, babu wani sabon ci gaba mai muhimmanci wajen dawo da yarjejeniyar da aka cimma a watan Yuni. Wannan yarjejeniyar ta kasance tana ƙoƙarin kawo ƙarshen ayyukan soja a Gulf tare da samar da hanyar da za a cimma yarjejeniya kan shirin nukiliyar Iran da kuma takunkumin Amurka. Sai dai yarjejeniyar ta rushe kuma ɓangarorin biyu suna zargin juna da karya sharuɗɗan yarjejeniyar. Iran tana buƙatar Amurka ta ɗauki wasu matakai kafin a samu ci gaba, ciki har da batutuwan takunkumi, kaddarorin Iran da aka daskarar da su da kuma matsin lambar soja. A ɗaya ɓangaren kuma, Washington na matsawa Iran ta sake buɗe mashigar ruwan Hormuz. Saboda haka babban abin tambayan shi ne, shin za a samu sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma rikicin zai sake ɓarkewa da ƙarfi? Wannan shi ne ɗaya daga cikin labarun da suka fi girgiza kasuwannin duniya. Rahotannin Reuters na yau ya ce yawan jiragen ruwa da ke ratsawa ta Strait of Hormuz ya faɗi zuwa mafi ƙarancin matakin mako guda, yayin da ake ci gaba da tashin hankali. Mashigar Hormuz tana da matuƙar muhimmanci saboda ita ce hanyar da manyan jiragen dakon man fetur ke amfani da ita wajen fita daga yankin Gulf. Saboda rashin tabbas, kamfanonin jigilar kayayyaki da makamashi suna ƙara fuskantar haɗari da ƙarin kuɗaɗen inshora. Iran kuma ta ci gaba da cewa ba za ta dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa yadda suke ba sai an samu biyan wasu sharuɗa. Mohsen Rezaei, sabon sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, ya ce Iran ba za ta buɗe mashigar ba har sai an kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen Gaza da Lebanon. Wannan ya nuna cewa batun Hormuz yanzu ba wai batun Iran da Amurka kaɗai ba ne, ana danganta shi da abubuwan da ke faruwa a Gaza da Lebanon. Rikicin ya kuma shafi hanyoyin ruwa na yankin. Reuters ta ruwaito cewa wani hari da aka danganta shi da Houthis masu samun goyon bayan Iran a yankin Bab el-Mandeb ya kashe ma'aikatan jirgin ruwa guda huɗu tare da kashe wasu masu aikin ceto. Haka kuma Amurka ta kai hari kan wani jirgin ruwa a Gulf of Oman, lamarin da ke nuna yadda rikicin ke iya faɗaɗa daga ƙasa zuwa tekuna. A baya-bayan nan UAE ta zargi Iran da kai hari da makami mai linzami kan wani jirgin ruwa da ke da alaƙa da kamfanin mai na ƙasar Iran. Iran da ɓangarorin da ake zargi na iya musanta wasu daga cikin zarge-zargen, don haka ya kamata a bambanta zargin daga abin da aka ambatar da kansa. Saboda matsalar Hormuz da hare-haren jiragen ruwa, kasuwannin duniya suna kallon farashin man fetur da tsananin fargaba. Reuters ta rawaito cewa farashin Brent ya kai kusan dala 89 kowace ganga yayin da tsoron yawaitar rikicin ya ƙaru. Idan matsalar Hormuz ta tsawaita, illar ba za ta tsaya ga Iran, Gulf ko Isra'ila ba. Za ta iya shafar farashin man fetur, kuɗin sufuri, farashin kayayyaki, jiragen ruwa, inshorar kaya da tattalin arzikin ƙasashe masu dogaro da shigo da man fetur. A Gaza, matsalar jinƙai na ci gaba da zama babbar damuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci gaba da gargaɗin cewa ayyukan soji da tashin hankali suna jefa fararen hula cikin haɗari tare da ƙara buƙatar kayan agaji. A ranar yau kuma wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi kan halin da West Bank ke ciki, inda ya ce tashin hankali masu matsuguni ya kai matakin da ba a taɓa gani ba. A cewar United Nations, tun farkon shekarar 2026, Falasɗinawa 77 ake kashewa a West Bank, yayin da kusan mutane 700 daga al'ummomi tara su yayin da al'ummomi mutane kusan 700 daga al'ummomi tara suka rasa matsugunansu sakamakon hare-hare masu muni. Wannan yana nuna cewa rikicin Gaza wannan yana nuna cewa rikicin ba Gaza kaɗai ya shafa ba. A yau ana ci gaba da samun rashin jituwa kan makomar Gaza da tsarin zaman lafiya. Rahotanni sun nuna cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi adawa da wasu abubuwan da ke cikin tsarin zaman lafiya da ake tattaunawa a kai. Babban abin da ake takaddama a kan shi shine, shin Isra'ila za ta janye daga Gaza, kuma wane ne zai jagoranci Gaza bayan yaƙin? Waɗannan tambayoyin ne har yanzu suke da matuƙar wahala wajen samun amsa guda ɗaya. A Lebanon ma yanayin tsaro yana ci gaba da kasancewa mai sarƙaƙiya. Rahotanni sun ce sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare Hare-hare a kudancin Lebanon, duk da cewa akwai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka fara a watan Yuni. A wasu hare-hare baya-bayan nan, ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayar da rahoton mutuwar mutum ɗaya da raunata wasu mutane bayan wani hari a kudancin ƙasar. Saboda haka, tsagaita buɗe wutar bai kawo cikakken zaman lafiya ba. Wani sabon rahoto daga kudancin Lebanon ya ƙara dagula lamarin. Masu kashe gobara mazauna yankin da wasu ƙungiyoyin muhalli sun zargi sojojin Isra'ila da haddasa gobarar daji a yankunan kudancin Lebanon. Sun ce gobarar ta lalata gandun daji, gonakin zaitun da wasu filayen noma. Sai dai ɓangaren Isra'ila ya ce ayyukansa na da alaƙa da ƙoƙarin rage barazanar tsaro, kuma ya zargi Hezbollah da amfani da dazuzzuka wajen ɓoye ayyukan soja. Saboda haka, wannan batu na buƙatar a bayyana shi a matsayin zargi daga ɓangaren Lebanon, ba a matsayin hujjar da aka tabbatar da ita kai tsaye ba. Wani babban sauyi kuma shi ne cewa ministan tsaron Isra'ila ya bayyana cewa sojojin Isra'ila za su ci gaba da kasancewa wasu yankuna na Lebanon, Siriya da Gaza. Wannan magana na iya ƙara tsananta rashin jituwa a ƙasashen yankin, musamman a Lebanon da Siriya. Kasancewar sojojin Isra'ila a wasu yankuna abu ne mai matuƙar rikitarwa. Wannan shi ne wani sabon labari da ya ɗauki hankalin Gabas ta Tsakiya. Colombia ta amince da iƙirarin ikon Isra'ila kan Golan Heights, yankin Siriya da Isra'ila ta ƙwace a yaƙin 1970-1967. Kafin wannan matakin, Amurka ce kaɗai daga cikin ƙasashen duniya da ta amince da iƙirarin Isra'ila kan yankin. Saboda haka, matakin Colombia ya haifar da martani daga ƙasashen Larabawa. Oman ta yi Allah wadai da matakin Colombia. Muscat ta ce amince da ikon Isra'ila kan tudun Golan ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Siriya ma ta kai koke-koke ga Majalisar Ɗinkin Duniya, tana cewa tudun Golan zai ci gaba da kasancewa yankin Siriya da aka mamaya. Wannan batun zai iya ƙara kawo saɓani tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa. Majalisar Lebanon ta amince da wani sabon tsarin afuwa wanda ya shafi wasu mutane da suka tsere zuwa Isra'ila bayan rikicin baya.
Ministan harkokin wajen Iran wato Abbas Araghchi ya soki shugaban ƙasar Faransa wato Macron Emmanuel game da nuna goyon bayansa ga Isra'ila, sannan kuma yake fitowa yake nuna cewa shi yana goyon bayan Falastinawa ne. Abin da ya jawo cece-kuce, inda ya posting a shafinsa na Twitter da yake nuna da cewa abin da shugaban ƙasar Faransa wato Macron yake yi bai kyauta ba, bai kamata ba, inda ya bayyana cewa su ne suka fi kowa a gaba wajen nuna 'yancin ɗan adam, amma kuma su ne a gaba-gaba wajen goyon bayan Isra'ila da aikata laifin yaƙin da take a kan Gaza, sannan kuma su suke ba Isra'ila makamai wajen kai hare-hare kan mutanen da suke fama a Gaza. Wannan da ya caccaki ƙasar Faransa dai da manufofi daban-daban da wanda ƙasar Faransa take yi a yankin Middle East. Wato Faransa tana nuna goyon baya a wani ɓangare a Falasɗinawa, amma kuma a aikace tana bayar da makamai masu muni don kai hare-hare kan Gaza a ɓoye. Wato tana kai muggayen makamai cikin Isra'ila, tana sayar ma Isra'ila makamai, amma idon duniya sai ta nuna ita tana goyon bayan Falasɗinawa ne. Ya nuna irin munafuncin da shi shugaban ƙasar Faransa wato Macron Emmanuel yake yi, da cewa wannan bai kamata ba a ce babban ƙasa kamar Faransa ta nuna duniya cewa tana goyon bayan Falasɗinawa, sannan kuma a ɓoye take kai makamai cikin Isra'ila. Wannan bai kamata ba.